أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda aka sani cewa yau 10 ga watan Ramadan, kuma a tarihi ya nuna cewa lokaci ne na shahadan Ummul Mu'minina Sayyida Khadija bintu Khuwailid, wanda ta zama ita ce matar manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, bari mu ce ta farko, kuma ita ce dai uwar muminai kamar yadda Alkur'ani ya wasafa mana. To, kamar yadda aka sani cewa duk lokacin da irin wannan lokaci ya zagayo, waɗanda suke da wilaya da Allah da manzonsa da iyalan gidan manzon Allah sukan zaman jajen zagayowar wannan lokacin wannan shahadan nata na barinta wannan duniya ɗin. To, shaksiya ta Sayyida Khadija salamullahi alaiha a cikin wannan addini muna iya cewa ɗaya ce daga cikin ginshiƙoƙin wannan addini. Domin idan aka kalli abin ta fuskacin ginin addinin, za mu ga cewa daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sai Sayyida Khadija salamullahi alaiha a wannan ɓangare ɗin, da kuma baffan shi manzon Allah ɗin Abu Talib, waɗanda a wurare daban-daban manzon Allah ya ambace su da cewa kamar fika-fikinsa ne guda biyu. So lokacin shahadan Sayyida Khadija salamullahi alaiha lokaci ne da al'umma za su ɗauki darussa daga rayuwar ita Sayyida Khadija ɗin a cikin wannan addini ɗin nan. A kuma kowa ya sani cewa kamar yadda wani tarihi ya zo cewa kamar shi manzon Allah ya auri Sayyida Khadija tana a matsayin bazawara, da dai wasu maganganu daban-daban cewa sun ta auri mutane daban-daban har kashi biyu, ma sun haihu, waye ta wani dalilin ne ta samu dukiya, waye daidai ɗin labaruka dai waɗanda suke dai ga sunan dai, waɗanda suka gina labarukan sun gina su da wata manufa. Amma gaskiyar magana shine cewa ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha baiwa ce daga cikin bayin Allah wanda Allah ya zaɓa wa wannan addini, ya zaɓa ma wannan manzon domin gina wannan musulunci ɗin. Domin rashin aurenta ta kai shekaru 24 a duniya, wannan taskacewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don a ruwayoyin da suka inganta cewa manzon Allah aure tana shekara 24, shi kuma yana shekara 25. Kuma Allah ya mata nasibi na mallakan dukiya mai yawan gaske, kuma Allah maɗaukaki sarki ajiye ta. Domin kamar da ruwayoyi suka nuna cewa ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha duk lokacin da wasu suka yi mata harin aure, batun aure, to sai ta yi wani mafarki kamar yadda ake yaya faɗi cewa ta kai mafarkin rana ta sauko ta lulluɓe ta. To wannan abin sai ta watsar da wannan magana ɗin har sai lokacin zuwan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da abubuwan da suka faru tarihi ya nuna, har ta kai ga ita ta nuna shauƙin ta zuwa ga auren manzon Allah bisa ga abin da ya gudana tsakanin su na amana da gaskiya da kuma tarihin da manzon Allah ya rayu a Makka shekara 40, aka san shi da ɗabi'u kyawawa a ƙasar da ɗabi'u kyawawa kuma abin kyama ne. To wannan abin ya haɗu har aka kai ga aiwatar da auren Sayyida Khadija salamullahi alaiha da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda aka sani shine cewa ta aure shi da dukkan nau'in takarimi da girmamawa, shi ma ya aure ta da dukkanin nau'in takarimi da girmamawa. Ko ba lura ba, auren da aka yi da biki ƙasaitacce, da yadda ake auren mutane masu daraja, to an yi wannan. To kuma bayan auren an ci gaba da rayuwa ta tsakanin annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waliyar Allah Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Wannan ba sai an gaya mutane ba, tarbiyyar da manzon Allah ya ba al'umma ya nuna ga irin yadda ya rayu da matar shi. To kuma ta zama ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha ita ce mahaifiyar ƴaƴan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda Allah ya bayar ƴaƴa, akwai Abdullahi, akwai Qasim, sai kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda jarabawar Allah sai zama ƴaƴan maza suka dinga rasuwa. Kuma da ƙarshe dai sai maƙiya musulunci sai suka yi ma manzon Allah gori, gorin cewa zai zama ma abtaru, ma'ana bai da baya, bai da zuriya, Baya da waɗanda bayan nan a duniya ba wanda za a gani a ce wannan ‘ya'yan annabi ne ko jikokin annabi ne, balle ma addinin da ya zo da shi. To kuma sai Allah masarki ya bashi kyautan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda Allah ya taskace mishi ita. Ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha ita ce Allah mata alfarman ɗaukan wannan cikin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan abin da ya faru. To rayuwar Sayyida Khadija salamullahi alaiha bayan aiko da manzon Allah, muna iya cewa idan akwai wani wanda ya riga kowa musulunta, to ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda dama su suna tsore akan addinin Annabi Ibrahim tun kafin musulunci, kuma da musulunci ya zo suka karɓa. To sai zama ta fahimci musulunci kyakkyawar fahimta, ta yi imani da dukkanin daraja ta imani da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda wannan ya jaza ta fahimci ni'ima da falalar da Allah ya mata. Sai ta sallama zuciyanta, ta sallama kanta, ta sallama dukiyanta gaba ɗaya zuwa ga wannan manzo namu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda tsaba sallamawa ta kai ga akwai hadisi shahararre sananne, banda kalaman yabo daban-daban, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinin nan bai tsayu ba, bai yi ƙarfi ba, bai kafu ba sai da dukiyar Khadija da kuma takobin Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam. Kaga a dunkule wannan maganar ta nuna cewa duk shekarun da manzon Allah ya yi a Makka da fara da'awa, to irin wahalhalun da mai da'awa zai fuskanta da buƙatuwa da dukiya domin tallafan masu imani da aiwatar da harkokin gwagwarmayar tabbatar da addini da wannan kuɗin da ake buƙata, duk sai da salamullahi alaiha ita ta ɗauki ɗawainiyar wannan, ta bar dukiyanta. Wanda zaka samu cewa a lokacin akwai musuluntan bayi, akwai musuluntan 'ya'ya, akwai wasu kuma masu musulunta amma aka iyayen gida suka ce za su saida su. To duka da dukiyan Khadija aka sai wa'annan bayin, duk da akwai ruwa da suke cewa wani ne ya saye su kaza da sauransu, to ba wannan muhallin ba ne ba, amma dai ita dukiyar Khadija da ita ne aka dinga sayan wa'anda suka musulunta suna ƙarƙashin bautan wasu, ko masu suka ce ba su sallama su ba sai a biya fansa, to da dukiyar Khadija aka yi wannan. Sannan ciyar da waɗanda suke baro garuruwan su suka taru gindin manzon Allah suna karɓan irshadi na addini da tarbiyya, duka an ciyar da su, an shayar da su ne, an kula da rayuwarsu ne da duk dukiyar Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Kaga wannan ya nuna kenan cewa ashe tsayuwan addini yana tare da gina mutane. To duk mutanen da suka yi imani da manzon Allah suka zama ko sun rabu da iyayen gidansu, ko an koro su da gidajensu, ko kuma in bayi ne an kore su daga abin nan iyayen gidansu, ba su da komi, to sun tare a wurin manzon Allah. To kuma ka san rayuwar dan adam tana da bukatoci daban-daban, to sai zama wannan dukiya ta Sayyida Khadija da ita ce aka tallafi rayuwar muminai waɗanda suka tsayu da addini har addini ya kai inda ya kai. To kuma falillahi alhamdu, dangane da ita ma gudunmuwanta ne isar da sako na manzon Allah, to ka san isar da saƙon addini yana tare da ƙalubale da kuma cutarwa wanda ke damun zuciya da ƙwaƙwalwa. To alhamdulillah azim, Sayyida Khadija salamullahi alaiha duk lokacin da manzon Allah ya fita isar da sako ya samu mummunan martani daga mushrikai da kafirai, to zaka samu in rai ya ɓaci da sauransu, to da ya dawo gida Sayyida salamullahi alaiha takan ɗauke masa wannan tension ɗin, ma'ana wannan damuwa ɗin, ta nuna masa cewa Allah na tare da shi kuma Allah zai taimake shi, ta kuma nuna masa dai ɗabi'u waɗanda za su natsar da shi. Tun dama dai makasudin aure ce aka yi Allah masauki shi ya halitta muku matayenku daga gare ku ne domin ku samu natsuwa da su. To duk lokacin da manzon Allah ya fita ya fuskanci ƙalubalen isar da sako, to idan ya dawo gida zai samu abin da ake ce ma natsuwa tare da Sayyida Khadija salamullahi alaiha, ko ba lura ba, ta yadda ma'abocin dawa ke buƙatar irin wannan. To falillahi alhamdu, muna iya cewa rayuwar Sayyida Zahra salamullahi kai Sayyida Khadija salamullahi alaiha wata rayuwa ce da zama babban samfur kuma na koyi ga matan al'ummar musulmi, musamman lokacin gwagwarmaya irin lokaci namu na yanzu. Akwai buƙatan mata su ma su ba da nasu gudunmawa ɗin, su ma ya zama abin la'akari da su, abin la'akarinsu da abin dubawarsu shine Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Ita sadaka da rayuwanta, dukiyanta, komi nata saboda ganin wannan addinin ya kafu. To kaga a lokacin wafatinta aka faɗi darussa da gudunmuwar da ta bayar, wannan zai zama abin koyi ga matan wannan zamani da wannan lokaci da ma dukkanin ma'abuta gwagwarmaya a duniya na samar da 'yanci da kuma ko tabbatar da addini ko ƙwatar haƙƙi ko wani mai kama da irin wannan. Alhamdulillah, zan kamar yadda muka faɗa tun farkon magana cewa ita ce mahaifiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda lokacin da Abu Talib ya yi wafati, a shekara ɗaya kuma ita ma ta zo ta yi wafati. Manzon Allah ya zo ya shiga cikin damuwa, kamar yadda muka faɗa cewa a matsayin kamar an cire masa fikafikinsa guda biyu. To kuma tarbiyyar da ta ba wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya ba da dama ita kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta maye gurbin ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha a wajen duk abin da manzon Allah ke buƙata na kula da kuma sanyaya zuciya ga ma'abocin gwagwarmaya addini a irin wannan lokacin da ma kowane lokaci. Sa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma Sayyida Zahra salamullahi alaiha, saboda mai gurbinta yake mata, mai gurbin mahaifiyarta a wurinsa yake ce mata ummu abiha. Ma'ana kenan tana tarairayarsa, tana kula da shi kamar yadda uwa take kula da ɗanta. Ma'ana duk abubuwan da manzon Allah zai buƙata na kula da tattali, to sai da za ta mai wannan. Kaga ta samu wannan abin da ake cewa inspiration ko tarbiyya daga mahaifiyarta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ko ba lura ba. Har ma lokacin da za ta yi shahadanta take cewa to yanzu gashi za ta bar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wa zai kula da ita da sauransu da sauransu. To manzo sallallahu ta'ala wasallam ya lallashe ta, ya nuna ta cewa insha Allahu za a samu wanda za su kula da ita da dai dukkanin sauran nau'in abubuwa. Kuma ta rabu da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam rabuwa irin ta girmamawa, rabuwa irin ta cika sa alƙawari da ta yi tsakanin da Allah na riƙon manzon Allah da kuma ta da Allah ya ma manzon Allah ita domin wannan aiki din. Sai ya zama na'am, rabuwa irin wannan ba ta da daɗi a daidai lokacin da kuma gwagwarmaya ta yi zafi, kusan shekara kaman 10 kafin wannan, kafin hijira ta tafi, ko shekara 11 haka nan. Sai zama shekara wannan har ma manzon Allah na ce ma wannan shekara ɗin shekarar damuwa, ba ce kalmar baƙin ciki, eh akwai baƙin ciki, amma shekarar damuwa, wanda kuma damuwa mai ƙarfin gaske ce, cewa ga da'awa kana yi, ga cutarwa kana fuskanta, ga mutane suna abinda mutane masu ƙarfin imani suna tallafa ma da'awanka, to kuma aka waye gari yanzu ba wannan, bayan 'yan watanni kuma babu wannan. To kaga dole manzo Allah zai shiga cikin damuwa, ya ce ta'amul huzn, mana shekarun damuwa. So ita Sayyida salamullahi alaiha ta zame wa manzon sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wata nau'in garkuwa wadda shi ya fi kowa jin zafin wannan rasuwa ɗin da Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta yi, duba da irin gudunmuwa da take bayarwa da dukkan. Kuma alhamdulillah azim, duk wata cutarwa da duk wata matsi da aka jefa al'ummar annabi a lokacin farkon da'awa, to an fa sha wannan wahala ne tare da Sayyida Khadija. Domin mun haɗo hadda tarihin ɗaukan cikin Sayyida Zahra da renon cikin, da yadda ingozomomi lokacin haihuwa suka watsa da Sayyida Khadija, suka mata gorin cewa to ta je duk ma ba za ta zo ta auri wanda ke zagin allolin su yana kaza yana kaza ba. To kaga wannan ya nuna menene ake cewa, ya nuna ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha ita ma ta gamu da irin abubuwa na takurawa da matsi da sauransu, wanda kuma suka ƙara ƙarfafa tsayuwanta sosai akan ita gwagwarmaya ɗin. So alhamdulillah azim, muna iya cewa me ake ce mishi, muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da amirul mu'minin da zuriyan su tsarkaka, musamman ma'abucin wannan zamani sahibul asr wa zaman Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharifa, da kuma marji al'ala Sayyid Ali Khan Idama Zilluhu, da kuma jagoran gwagwarmaya na wannan nahiya ɗin ta Afirka a Samatu Atillahi Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, da zagayowar wannan rana ta juyayi da damuwa da alhini na shahadan ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Ubangiji Allah ya girmama lada, Allah subhanahu wata'ala kuma ya karɓi wannan damuwa ɗin, ya sanya albarka ga tafakkuri da tadabburi dangane da rayuwanta da ɗaukan darussa a wannan nahiya. Muna iya cewa alhamdulillah azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.